8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga kanin labaran. An tafka asarar tarin dukiya bayan wata gobara ta afkawa babbar kasuwar jihar Maraɗi a jamhuriyar Nijar. A Najeriya, IPOB ta sanar da kawo ƙarshen dokar zaman gida kan jama'ar yankin kudu maso gabashin ƙasar. Bayanan kundin Epstein ya ci gaba da bankaɗo hannun mutane da dama a safarar mata da kuma cin zarafinsu. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wata mummunar gobara ta laƙume shaguna da rumfuna da kuma rumbunan killace kayayyakin 'yan kasuwa sama da 400 a babbar kasuwar jihar Maraɗi, inda 'yan kasuwa da dama suka tafka asara a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar ke fuskantar tarin ƙalubale. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Da misalin ƙarfe 11 na dare ne gobara ta tashi, wacce 'yan kwana-kwana suka share kusan sa'o'i 12 suna ƙoƙarin kashewa. Laminu Tasi'u shine darakta janar na babbar kasuwar, ga abin da ya shaida mana.
An ce kayan mutane suke tahiya su bar kasuwa, an ɗauke wuta. Kenan tunanin da muka yi mu duka kenan, lokacin da aka maido wuta cikin dare ne, mutane ba su nan, kenan aka samu kursuki wanda zai da tada wuta kaɗan. Don kuma na zowa muka kira sapeur pompier da renfort ɗinsu na Asakna, don kuma mota je ta huɗu wadda ta zo. To a misali in za a kistawa, za a ce ta kai miliyan 500.
An dai tafka babbar asara a sanadiyar gobarar, kamar yadda Alhaji Saminu Abdu, wakilin 'yan kasuwar, ke cewa.
Rumfa 320, kes 80, shago 12, filas 11, magazan bese guda 14. Dukkaninsu babu wanda aka hidda abin jikka, sama da wuri 400.
Wannan gobara dai na zuwa ne bayan da 'yan kasuwar suka makare shagunansu da kaya don tunkarar watan azumin Ramadana, kamar yadda Hajiya Sadiya, wata 'yar kasuwa, ke cewa.
Saboda Allah, kayan kowa sun toye, sun ci wuta. Kowa sun cuta kenan, kaga ba iya cewa kuma kana ganin wuta har yanzu ce ta an yi asara sosai. Kayan azumi ya kama, ko wani abu gare ka kana iya kama ka saida dan ka zo ka zuba saboda cewa ne azumi.
Sannan ministan harkokin kasuwanci Abdullahi Sa'idu ya kai ziyara kasuwar, inda ya ba da umarnin soke duk wani shago da ke kasuwar ba bisa ka'ida ba. Nasiru Sani, RFI Hausa.
To ana ci gaba da makokin mutane akalla 30 da suka rasa rayukansu a wani mummunan haɗarin mota da ya faru a jihar Kano ta arewacin Najeriya, bayan da wata babbar motar dakon kaya ta kubce tare da bi ta kan motocin safa. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne akan babbar hanyar Kwanar Bardi da ke karamar hukumar Gezawa mai gajeruwar tazara da tsakar birnin Kano. Ƙungiyar IPOB da ke fafutukar neman ɓallewar yankin kudu maso gabashin ƙasar daga Najeriya ta sanar da kawo ƙarshen tilastawa jama'a zaman gida a kowace ranar Litinin yau kusan shekaru 5 kenan. Alhaji Ibrahim Abdulkadir Dangali shine jagoran ƙawancin ƙungiyoyin 'yan kasuwa 'yan asalin arewacin Najeriya mazauna jihar Imo. Ya bayyana wa Abdulkarim Ibrahim Shikal matsayinsu game da sanarwar ta IPOB.
Gaskiya alhamdulillah, mu a matsayinmu na 'yan kasuwa kusan mun fi kowa jin daɗin wannan sanarwa da suka fito suka yi, saboda an karyar da tattalin arziki, musamman 'yan kasuwa da suke shiga da fice, musamman mu 'yan arewa. A matsayinmu na shugabanni da mun tsaya mun ba ma 'yan uwanmu, musamman mambobinmu na kasuwanci, cewa su bi doka da oda, saboda gurare da dama, saboda mun sha matsaloli da yawa abin da shafi ɓangaren tsaro, musamman a nan jihar Imo. Ka san lokacin gwamna Anambra ya fito, musamman babbar kasuwa da take a cikin jihar Anambra, musamman Onitsha Main Market. So ya fito ya yi magana cewar shi a matsayinsa na gwamna bai yarda da wannan, har ma ya ɗan kawo hatsaniya, sun yi zanga-zanga da sauransu. To yanzu kuma daga baya dama ko kuma lokaci ya yi, daga baya da kansu yanzu dai suka ga cewa dai sun bari, sun daina, kowa ya fito ya ci gaba da kasuwancinsa.
Kalama Alhaji Ibrahim Abdulkadir Dangali. Gwamnatin jihar Kogi ta tsakiyar Najeriya ta bar da umarnin kulle wasu kasuwanni da tashoshin mota na wucin gadi, galibinsa a yankin yammacin jihar, a wani yankuri na katange matsalar tsaron da jihar ke gani daga mabambantan kungiyoyi, kama daga 'yan bindiga da 'yan ta'adda da masauran tsigirin da ke kai har-har kan jama'a. Cikin sanarwar gwamnatin jihar ta fitar a jiya Lahadi ne ta yi wannan umarni, bisa cewa an ɗauki matakin ne don kakkaɓe barazanar tsaro tare da baiwa Wa jami'ai damar aiwatar da ayyukansu wanda na haɗin gwiwa ne tsakanin jihar da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro.